Fi ghazwati Tabuka, a yaƙin Tabuka aka yi mar wannan tambayar, bi ma'ana a tafiyarsa yaƙin Tabuka. Kar mu manta wannan yaƙin Tabuka, Imam Ibn Hazm a cikin sirarsa yake cewa shine yaƙin ƙarshe da annabiyar yayi da ya fita da kansa. Bayan wannan yaƙin kuma annabi aika kwamandoji ya ringa yi, ba da kansa ya ringa fita yakunan ba. Allah ya sa ana tare da yaƙin Tabuka an yi shi shekara ta 8 bayan hijira, yana cikin yaƙuna da suka tashi hankalin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda wasu dalilai. Dalilai na rashi da ake ciki saboda fari da aka tsinci kai a ciki, da kuma ganganku da ƙarfi na arnan da za a yaƙa suke da shi na tanadi. Wannan duk ya sa abin da, amma wannan ya nuna imanin mu'minai na gaske ne, ya fito da munafuncin munafukai fili. Wajen su 80 suka zauna a garin Madina suka ƙi fita saboda munafunci. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya fita ibi manzon Allah, isa wa halin nasa a hanya ya ta kashewa musulmi gwiwa, kuma ba zai ƙarasa wurin yaƙin ba idawo. Haka ya a Tabuka. Daga je wajen yaƙin kawai ya kwaso ya nasa ya nasa suka dawo. Kaga kenan annabi ya rayu da munafukai. Mu ma yanzu muna rayuwa da munafukai. Za ka ga kuma ba za ka gane munafiki ne mutum ba sai wani abu ya faru, an soki addini ko an ci mutuncin addini ko ana so a tankaɗe a dangaje wata koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin za ka ga maimakon a tare da shi a bawa addinin kariya, sai ka ga yana goya wa'ancan masu ɓarna baya, ko kuma yana ƙoƙarin kame hannun musulmi daga ɗaukar mataki a kansu, saboda a ƙyale ‘yan uwansa arna, saboda munafiki ɗan uwan arna ne, a ƙyale su su ci gaba da abin da suke. To haka suke. Amma muminan gaske lokacin za ka ga imanin gaske. Shi ne abin da aka gani a wajen Usman Zunnurain a wannan yaƙi. Ana cikin talauci da fari, amma Usman Zunnurain ya ba da raƙuma 1000, ya ba da wato ainihin dawaki 100, kowanne da abun hawa ya shirya shi, ba wai ba da doki ya yi tsirara ba, kai za ka nemi linzami da mushimfiɗi da kaza, a ya shirya kawai hawa za ka yi ka tafi. Wasu malaman suka ce ya ba da dinari 1000, ya ɗin shi ya yi financing ɗin yaƙin Tabuka. Ba wannan gaban kuma za a gane wutar wawaye abokan arna da suke da aƙida irin ta arna, sai ka ji wani yana cewa ba za ka iya yin faɗa saboda Allah. A gashi nan Allah yana cewa wa qatilu fi sabilillah, ku yi yaƙi saboda Allah. Shikenan sai a ce wai ba za ka iya faɗa saboda Allah ba, za ka iya kawai ka zuba ido, in aka zagi Allah kai shiru, aka zagi Annabi kai shiru, an zagi Qur'ani kai shiru, in aka ɓata musulunci duk kai shiru, wai kai ba za ka iya faɗa saboda Allah ba, Allah ne da kansa zai. To duk wannan yaƙe-yaƙen da ake karantawa a littattafan tarihi da annabi ya fita da ya tura sahabbai, duk a meye matsayin su kenan? Su ba saboda Allah suka yi kenan, kawai saboda duniya ne kenan suka yi. Me matsayin su? Duk da cewa ɗaya daga cikinsu, wancan lalataccen na Abuja, na taɓa ganinsa a wajen taronsa shi da ‘yan uwansu nasu arna, da arna arna na cikin gida da na waje. Kun sa a cikin gida ma akwai arna wanda zai zo ya ce wai shi ma ya zama Allah, malaminsa ma ya zama Allah, wanda ma Allah ne, kowa Allah. Kaga wannan arni, amma dai yana sa rigar musulunci ya amsa sunan musulmi, kaga da arnan cikin gida ke. To da su a wajen da arnaye original din, not photocopy, duk suna wajen. Yake cewa wai duk malaman tarihi abin da suke rubuta a littattafai na yaƙe-yaƙen annabi duk ba haka ba. Kaga duk ya karyata su ke. To mun yarda su duk ba haka ba. To ya za ka yi da su Suratul Tauba da Suratul Anfal da Suratul Muhammad, duk da suke maganar yaƙe-yaƙen, su ma duk ƙarya ne? Ka gani? ‘Yan uwa, idan mutum zai musulunci kawai, in kuma yana ganin ba musuluncin gaskiya ba zai iya ba, to shi kenan dama la ikraha fid din.
Babu wanda ya matsa. Ko su arnan in ka ga mun da jijiyar wuya a kansu, taɓa musu kai. Amma in sun yadda lakum dinukum waliya din, babu ruwanmu da su, su je su yi addinin su. Shi isa har daga cikin su arnan masu adalci suna cewa, akwai wanda na ji tana cewa, ni ban taɓa ganin musulmi yana zagin Jesus ba. To abinda bata sani ba, dama mu a wajenmu da zagin Annabi Muhammadu da zagin Annabi Isa duk ɗaya ne mu a wajenmu, duk hukuncin mutum kisa ne. A wannan yaƙin na Tabuka, a lokacin aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fita da runduna a wannan yaƙin ta kai soja wajen 30,000 ya fita da shi sallallahu.